Domin ba mu da gaddama da kai. Inda ka ce muna tafi Aisha, to da nan bayani yake, dan sai na wa Aisha bugun bakon raƙumi a bakin rijiya. Sai na fidda ta ga wannan gargen na fiyayyun mata. Amma tun da ka tsaya a nan, a nan za mu tsaya. A nan ɗin ma za mu gwada maka da inayan Allah subhanahu wata'ala. Na ɗai, daga abin da ke nuna abin da ke jifan mutane da shi na jahilci shine jahili. Yana tambaya har Fadima Zahara salamullahi alaiha ta fi Khadija? Na'am, ba ma da ja. A nan da faɗi rataya, amma akwai dalilai da nassoshin da ke nuna cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ta fi Khadijatul Kubra a gunku. Sana abin da bai gane ba, ya manta da ita wagga tsokar annabi ce, ita ko Khadija salamullahi alaiha matar annabi ce. Sai yayi wannan mummunan kiyasin. Ai duk abin da ake faɗa kan Fadima Zahara salamullahi alaiha ya faru ne saboda ita tsokar annabin rahama ce. Da haka duk matan da zaka kawowa duniya, wannan matar babanta in ta zo da mahaifinta, mahaifinta ba annabin Allah bane. To wa zai yi Fadima salamullahi alaiha? Yana magana cewa ya za ta fi Zahara, za ta yi Maryamul Azra salamullahi alaiha. Ajib ajib al'amarin wannan jahilin nasibi. Baka inkari cewa Isa alaihi salam a lokacin raja'a zai yi sallah bayan Imamu Mahadi alaihi salam dan Fadima Zahara salamullahi alaiha. Idan Isa da annabin da Allah ya aiko, wanda yake cikin ulul azam minar rusul, wanda yake annabin Allah ne, zai yi sallah bayan ɗan Fadima Imamu Mahadi, ya za a yi Maryam ta zama shugabar Fadima da babanta annabin Allah ne? In dai wanda ba da yake jaki, in ba da Kano take tumbin giwa tana aji kowa ba, da aka ta aji irin wannan jakunan. Ta ya za a yi Isa ɗan Maryam ya yi sallah bayan ɗan Fadima, ya sallama shi jagoransa ne, amma kuma Fadima Zahara ta zama cewa Maryam shugabarta ce? A ina za a yi haka? Idan muka koma a ɓartayi na ruwa'i da malamai na al-mukhalifun, za mu ga suka shimfiɗa bayani akan cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ita ce shugabar matan aljanna. Maryam mun san tana daga matan aljanna. Idan Maryam tana daga matan aljanna, to ita kuma Fadima Zahara shugaba ce ta matan aljanna. Kenan wannan ya nuna muna Fadima Zahara shugaban Maryam ce. In kuwa kun dalili wanda zai goge wanda za mu kawo, to muna ƙalubalantar wannan Nasibi Ibrahim Khalil ya zo muna da a ina ne ya yi doro, ya gwada muna a ina ne ya dogara cewa Maryamul Azra ta fi Fadima Zahara salamullahi alaiha. Waccan ɗiyar Imrana ce, wagga ɗiyar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ta ƙaƙa za a yi haka? Wagga tsokar annabi ce, in ka fi Fadima ka fi annabin rahama, wannan kuma ba zai yi ba. A halittun Allah, wannan halittan ya zamo mala'iki makusaci ko annabin da Allah ya aiko ya yi ba cikin ga muƙami na annabin Allah bai yayuwa. To annabi da Fadima abu ɗaya ne, bada ɗin manzan Allah ne. Ba a yin Fadima sai in an yi annabi. Kwafi Fadima zai fi zama ya fi annabi ne yayi. Sai malumanku suka yi ruwaya Cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wali ya faɗa wannan ruwaya daga Ammar bin Yasir, yace fuddilat li Khadija alal nisa'i ummati, an fifita Khadija akan matan al'umma na kama fuddilat Maryam alal nisa'il alamin, kamar da aka fifita Maryam akan matan talikai. Wannan ruwayan Ibn al-Hajar a Fathul Bari ya fitar da ita, juz'i na 7, shafin takarda na 514, babe na tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija, yace hadisi ne mai kyakkyawan isnadi. Idan mun ji cewa an faddala Khadija akan matan al'umma kamar da aka faddala Maryam akan matan talikai. Amma in mun koma a cikin mukhtasar na Zawa'idul na Al-Bazzar a nomba na 100, a nomba na 1998, akwai bayanin da yake cewa hazihi ruwaya taqtadi afdaliyatuha ala jami'i nisa'il umma mutlaqan wa minhunna zawjatun nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ولما كانت توهم الأفضلية على الفاطمة نبه المصنف على ذلك، لأن الأفضلية فاطمة على نساء الأمة ونساء العالمين ثبت بنصوص مستفيضة الصريحة والصحيحة، فلا بد وأن يحمل هذا الحديث على المعنى لا يتعارض مع تلك النصوص المستفيضة. Muhammad al-Kazim al-Musawi a dab da ruwayan da take magana akan an fifita Khadija akan matan al'umma, yake cewa wannan ruwaya ta hukuntar da afadaliyan Khadija akan dukkanin mata sake wawai, daga cikinsu hadda matan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yace amma da wannan ruwayan take kawo wahamin cewa Khadija ta fi Fadima Zahara, mawallafi ya ankarar akan afdaliyan Fadima akan sauran matan al'umma da matan talikai tabbatacce ne da nassoshi masu yawa kururutattu ingatattu. Yace babu makawa sai an ɗauki wannan hadisi akan wata ma'anar da ba zai yi mu'arada da ruwayan afadaliyan Fadima ba. Yana cewa Fadima Zahara salamu alaiha ta bi mahaifiyanta Khadija ne? A ai agun kuma ta fita, har agunku abin haka yake. Wannan yasa bayan kawo wayannan ruwayoyi malum suka dinga bayani cewa fa afadaliyan Fadima nassoshi ne masu yawa kurutattu ingatattu, da aka duk ruwaya wadda ta zo da wahamin fifita Khadija salamullahi alaiha akan Fadima dole a ɗauka akan wata ma'anan da ba za a samu ta'arudi a wayannan ruwayoyi ba. Daga wayan suka tafi akan wannan, As-Salihi Ash-Shami a cikin Subulul Huda ya faɗi wannan ra'ayi, mujalladi na 11, shafin takarda na 161, cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ruwayoyin da ke nuni akan afadaliyanta akan dukkanin mata daga cikin Khadija salamullahi alaiha ruwayoyi ne masu yawa mustafidai waɗanda ingatattu ne, da aka duk ruwayan da ke kawo wahami akan cewa Khadija salamullahi alaiha ta fi Fadima Zahara ana ɗaukan wannan ruwaya bisa wata ma'anan da ba za a samu ta'arudi ba. Mu kiyaye wannan.
Maluma suna da wata magana tattausa game da wannan mawqif, cewa yajibu alla tuzkaru fil mas'alati mufadala. Ya fa wajaba, yake cewa ya wajaba kada a shigar da Fadima a cikin mas'alan mufadala, sanda ake maganan mufadala tsakanin Khadija da Maryam da Asiya, to kada kawo Fatima Zahra salamullahi alaiha. Ita bai dace a kawo ta ba, li'annaha afdalu nisa'il alam, dan ita Fatima ce mafificiyar matan duniya gaba ɗaya. Al-Qutb al-Khidri ya faɗi haka, yace yambage an yustasna min al-itlaq at-tafdhil, ya kamata a yi istisna'i wajen wawaitar da ko faɗan fifiko a toge sayyidatuna Fatima, shugabanmu Fatima, diyar manzan Allah, fahiya afdalun nisa al'alam, ita tafi duk matan duniya. Haka ya faɗa a Subulul Huda, shafin takarda na 11, juz'i na 11, shafin takarda na 162. A ina wannan jahilin ya samo maganan cewa yana faɗa kamar duk malamai sun sallama mai a wannan ra'ayi cewa Khadija ta fi Fatima Zahra salamullahi alaiha? Ga maluma na cewa in ma ana mufadalan a bar kawo Fatima Zahra, ita ba ta ciki, ba ta ciki kwata-kwata. A yi mufadala amma a jaye Fatima Zahra, to a ɗauko Maryam da Khadija da Asiya a yi mufadala a nan. Amma ba a mufadala idan a cikin mata, idan Fatima Zahra diyar manzan Allah tana gurin, ba maganar mufadala. Yace dan me tafi duk matan duniya alal idlaq. Haka al-Qutb al-Khidri al-Mukhalif haka ya faɗa. Amma kalli wannan jakin Ibrahim Khalil yana izgiliwa hadaran Fatima Zahra salamullahi alaiha, wai tahi mahaifiyanta ne. Kai ka ce abin da yake faɗa duk malaman duniya sun sallama mai akan wannan ra'ayi ne. Az-Zarqashi malami ne na sunna, yace wa yustasna min al-khilaf, ana togewa daga saɓani na wace ce tafi, ana toge sayyidatuna Fatima. Zarqashi yace a toge Fatima Zahara ba ta cikin wannan wasan, fahiya afdalu nisa al'alam, ita ce tafi duk matan duniya. Yace liqaulihi ta'ala, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, hakan ya faru ne saboda annabin rahama ya faɗa Fadimatu bada'atun minni, yace fa annabi ya ce Fadima tsoka ce daga gare ni, wala ya adil bi bid'ati rasulillahi sallallahu alaihi ahadun, ba a daidaitawa da tsokar manzan Allah wani wannan wani kawai, in ji wa, in ji Zarqashi malami al-mukhalif. A ina Ibrahim Khalil wannan jahilin ya samu wannan magana da ke yadawa a cikin wa'annan jahilan da ke zagaye da shi, cewa wa ya faɗa musu Zahara salamu la taki Khadija? Ga malamanka na faɗa, sha sha sha, ga malamanka suna faɗa, suna tabbatar da in ana magana na mufadala a cire Zahara. Dan Zarkashi yace me ita tsokar annabi ce, yace ba a daidaita tsokar annabi da wani, wannan wani kowaye duniya. In ji Zarkashi. Ga abinda Al-Qutb Al-Khidri ya faɗa, ga ra'ayin malam Zarkashi ya tabbatar da wannan ra'ayin. A ina kai ka samo naka? A ina ka samo shi? Sai ke cewa fa'ala hadha, a bisa ga wannan ra'ayin, la tahtaju ila alhamd li hadisi fuddiltu al-hadija ala nisa'i ummati, ba a da buƙata akan a ɗauki hadisin da ke cewa an fifita Khadija akan matan al'ummata alal afdaliya min jihatil umuma, cewa wannan afdaliya da an ka yi ma Khadija afdaliya ce ta fuskan gaba ɗaya. A'a, ba duka bane.
Wa zalika li anna zahara mustasna min al-itlaq. Wannan saboda Zahara an toge ta min al-itlaq, daga wannan itlaqi na hadisin tafadili, li'annaha afdal nisa'il alam, dan ita ce da duk matan duniya, wa bad'atun nabi, ita ce tsokar annabi, wala ya'dilu bi bad'atin rasulillahi ahadun, babu wani mutum kowaye duniya wanda zai yi daidai da tsokar annabi. Kaga ashe Ibrahim Khalil ne jahili, yana suka musu da jahilci, amma shine jahili. Malam Subki, wanda ake kira Taqiyuddin Ali bin Aliyu bin Abdul Kafi al-Ma'ruf bis-Subki al-Kabir, wannan malamin yace allazina khatarahu wa nadinullahu bihi, wa nadinullahu bihi, yana daga abin da mun ka zaɓa muke yi ma Allah addini da shi, anna Fadimata, daga abin da mun ka zaɓa, in ji Subki malami al-mukhalif, yace daga abin da mun ka zaɓa muna yi wa Allah bauta da shi, anna Fadimata afdal, Fadima ce mafificiya a cikin mata, summa Khadija, yace sannan Khadija, yace summa Aisha, sannan Aisha. Kaga Malam Subki ya faddala Fadima Zahara salamullahi alaiha akan Khadija. Kai jahili Ibrahim Khalil kana cewa a ina ta yi mahaifiyanta? Eh, ga ya malaman kama sun fada, ga Subki, ga Zarkashi, ga Al-Qutb Al-Khidri, duk sun faɗa haka. Kana ina ne bugagge kake izgili ga hadaran ɗiyan manzan Allah, kake izgili ga Muhammadu Rasulullah, kake tauye kadari da daraja da kima na ɗiyar Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, kana izgili, kana dariya, kana raha. Bayan wannan ra'ayi sai ya ce walam yafi anna khilaf fi zalik, bai ɓoyu gare mu ba akwai saɓani ga wannan, walakin iza ja'a naharullahi batala naharul aqal. Yace amma ba in ƙorama Allah ta zo to ƙorama hankali ta kan ɓaci. Amma su a zaɓin su yace Fadima Zahara ce lamba ɗaya, ya faddala ta akan Khadija. Daga waluma waɗanda suka farke laya suka faɗi magana na haƙiƙa ne akan wannan afdaliya wadda take nuna cewa Fadima Zahara salamullahi alaiha ita ce take da afdaliya akan dukkanin mata. In muka koma misali a Fathul Bari, a babu manaqibu Fadima, a babe na manƙabobin Fadima, babe na 519, da babe na tazwijin Nabi Khadija salamullahi alaiha, za mu ga akwai maganganu waɗanda wayannan maganganun suna nuni da cewa ɗiyar Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi tana da wani matsayi, ita ce shugaba a cikin matan duniya gaba ɗaya. Wayannan matan Khadija ne da wadda ba Khadija ba, salamullahi alaiha. Wannan yasa har riwayan da ke cewa ko maganan inna Fatima sayyidatu nisa'i ahlil janna, wannan ya nuna cewa Maryam da wani Maryam da watan Maryam ma daman 'yan aljanna ne, to su sunansu matan aljanna. An gane? Su sunansu matan aljanna, to ita shugabar matan aljanna ce. Ya za a hita ba alhali babanta annabin rahama ne? Izan da wannan muke iya fahimta cewa mawqif ɗin da Wannan Nasibi Ibrahim Khalil ya hau na cewa Khadija salamullahi alaiha tana da afdaliya akan Zahara salamullahi alaiha, duk ba ma inkarin wannan. Wannan muna kafa mai hujja ne, muna mai ilzami da malamansa abinda suka faɗa kansu na afdaliyan Zahara salamullahi alaiha akan wa? Akan Khadija da watanta. Mu dawo akan maganan Fadima, akan afdaliya tsakanin Fadima Zahara salamullahi alaiha da kuma Maryamul Azara salamullahi alaiha. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ya ke Maryam, lalle Allah ya zaɓe ki, ya ɗarkake ki, ya zaɓe ki akan mata na talikai. Wannan aya da watatta tana nuna matsayi na Maryamul Azara salamullahi alaiha da wa'insu ayoyi daban wa'inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Inda Allah yake cewa ya Maryam, Allah yake cewa ambaci lokacin da mala'iku suka ce ya Maryam, lalle Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki akan matan talikai gaba ɗaya. Duk wayannan ayoyi maluma sun yi magana akan cewa ana nufin mata na talikai na zamaninta. Wannan ayan da Allah yake cewa ya tsarkake Maryam, ya zaɓe ta akan matan talikai, wannan zaɓin ba duk matan talikai na duniya ba ne, a na zamaninta Allah yake magana. Ina misali, Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Lalle Allah ya zaɓi Adam da Nuhu da iyalan gidan Ibrahim da iyalan gidan Imrana akan talikai. Allah ya zaɓe su akan wa? Alal alamin, akan talikai. Ban sani ba Ibrahim Khalil yana da ra'ayin Annabi Ibrahim ya yi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ban sani ba Ibrahim Khalil yana da ra'ayin Annabi Nuhu alaihi salam ya fi annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, ko yana jin Adam Abul Bashar alaihi salam ya fi manzon Allah. Domin in dai zaɓe ne, to gashi Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Akan talikai ya faɗa, yadda aka zaɓi Maryam akan talikai, ka gaba hujja da tafi Fadima Zahara, haka aka zaɓi Nuhu da Ibrahim da Adam da Nuhu da Ibrahim akan talikai. Amma ka yadda wannan zaɓin ya nuna sun fi dukkanin sun fi annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba na tsammanin wannan mu'tawih Ibrahim Khalil zai iya jur'a ɗin faɗan cewa tun da har Allah ya ce ya zaɓe su alal alamin, su ne zaɓaɓɓi akan kowace al'umma, kuma sun fi annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ƙarawa malam misali, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa suratul An'am, Allah ce wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Lutan wa kullam faddalna 'alal alamin. Allah ce da annabi Isma'il zabihullah da Alyasa da Yunus da Lut alaihi salam, Dukkansu mun faddala su, mun fifita su alal alamin. Shin ka yarda Annabi Ismail da Annabi Lut alaihi salam da Yunusa da Alyasau, ka yarda sun fi duk mutanen duniya, sun fi annabin rahama? Ka yarda? Tun da gashi Allah ya ce wa kullum faddalna alal alamin, tun da Allah ya ce ya zaɓi Maryam alal alamin, shine dalilin da zai sa ta fi Fadima Zahara salamullahi alaiha. Shin ka yarda wa'ancan annaba sun fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi? Ƙari akan wannan, a suratul Baqara aya na 47, Allah ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Ya ku bani Isra'il, ku tuna ni'imata da nin ni'imta akan ku, lalle ni na fifita ku akan talikai. Ban sani ba, Ibrahim Khalil ya yarda cewa Yahudawa na bani Isra'il sun fi duk mutanen duniya, dan ga nasin Qur'ani ya faddala su. Ka yarda? Ban sani ba, in dai da wannan ma'aunin ne ka yi awo, to ga wasu ma'aunai auna da su. Ka yarda cewa wa'annan al'ummun sun fi mu, sun fi al'ummar annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi? Har yau a suratul Dukhan Allah yake cewa wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Lalle mun zaɓe su akan ilimi, mun zaɓe su akan talikai. Shin wannan zaɓi da Allah ya yi wa bani Isra'ila akan talikai, ka yarda wa'ancan al'umman ta Musa ta fi ta manzan Allah? Ka yarda? Dan ga afadaliyan ai tana fitowa. In dai shine ma'aunin wanda ka gino a kansa na cewa Fadima Zahara ba ta yi darajar Maryamul Azra ba salamullahi alaiha, duk da cewa Maryamul Azra diyar Imrana ce, Fadima diyar Muhammadu Rasulullahi ce. Wannan mummunan sakeli wani irin mugun ma'auni ne kai awo da shi ya kai wannan Ibrahim Khalil? Wani irin ma'auni ne wannan ma'auni? Tir da wannan ma'aunin da kake awo da shi na nasibanci, na ƙiyayya da gaba ga iyalan gidan manzan Allah, da baɗala da cin mutunci ga Fadima Zahara salamullahi alaiha. Akwai ayoyi da yawa waɗanda suke nuna afdaliya ɗin da Allah ya ba banu Isra'il da waɗansu annabawa na banu Isra'il. Amma menene gaskiyar lamari cikin duk wayannan ayoyi? Maluma suna maganan cewa ana nufin al'umman zamanin su ba da wannan al'umma ba. Dan me Allah ya faɗa kuntum khayr ummatin ukhrijat linnas? Ita wagga al'umma ce fiyayye al'umma da aka fitar dan amfanin mutane. An fitar da ita dan amfanin mutane, tana umarni da nagari, tana hani daga mummuna. Kuna yin imani da Allah, da Ahlul kitabi za su yi imani da ya fi zamowa alkhairi gare su. Idan duk wancan fifiko da an ka ba wa'yancan al'ummu na gabanmu, wannan ayan ta gwada mana cewa a zamaninsu ne ba a zamaninmu ba. To Fatima Zahara 'yan zamaninmu ce, wanda 'yan zamaninmu su ne fiyayyen 'yan kowane zamani. Ta ƙaƙane Fatima Zahara za ta zamo daraja ta ƙasa ga ta Maryamul Azra? Zan so wannan nasibin Ibrahim Khalil ya bani ansa akan wannan. Ya za a yi ita wannan al'umma ita fiyayyen al'umma, Fadima na a cikin wannan fiyayyen al'umma, tare da rintsa ido akan ita iyayye fiyayyen halitta ce. Sannan a samu wata wadda aka yi ta zamani a zamanin da ita wannan zamanin wata al'umma ba ita fiyayyen al'umma ba alal itlaq, sai a samu cewa kuma ta fi Fadima Zahara salamullahi alaiha. Wani ma'auni ne kake awo da shi wannan nasibi? Da wani ma'auni kake awo? Izan ya tabbata ashe sadda Ibrahim Khalil yake jiban mutane da jahilci shine jahili. Jahilci ne yasa Ibrahim Khalil Ya za'ama cewa in ji uban wa Fadima ba ta al'ada. Ya jahilci cewa Allah ne ya hana Fadima al'ada. Na biyu, ya jahilci cewa babanta ne ya ce ba ta al'ada. Ya jahilci maganganun malamansa akan afadaliyan Fadima Zahara akan wa? Akan Khadija salamullahi alaiha. Ya jahilci nassoshin Alƙur'ani akan afadaliyan wagga al'umma akan al'umman Bani Isra'il. Yayi wannan ɗanyen hukuncin cewa ba za ta fi Zahara ba, Zahara salamu alaiha ba za ta yi wa Maryamul Azra ba, in jiwa. Annabin rahama ya haifi ɗiya, wani ya haifi ɗiya, a hiɗiya annabin rahama. Haba jama'a, in ban da ƙin Allah da sakarci da nasibanci da wahabiyanci da salafiyanci da ya ɓata ƙwaƙwalwar wannan jakin, billahi alaikum ya za a yi haka? Annabi ya kalli wata mata ya ce tsokata ce, a ce ka yarda cewa akwai wata mata da ta fita. In doron nassin Qur'ani ne, to ga wasu annabawa da Allah ya faɗa cewa ya faddala su, ya fifita su. In doron nassin Qur'ani ne, ga wasu ayoyi da Allah ke nuna wata al'umma ya fifita ta, ya zaɓe ta, ka yarda ta fi al'umman manzon Allah? Idan ka ce a'a, to da wani ma'auni ka yi awo ka ce Fadima Zahara ba ta kai darajar Maryamul Azra ba? A idan ka yi awo? Sannan ashe bai nuna jahili ba ne Ibrahim Khalil lokacin da bai fahimci cewa Isa ɗan Maryam alaihi salam in yi raja, Isa ɗan Maryam alaihi salam in ya sauka zai yi sallah bayan Imamul Hujja. Ɗan Fadima Zahara ne. Sannan kuma ita ko Maryam ta zama shugaban Fadima Zahara. Billahi alaika ya zai haka? Ita fa wagga ɗiyar manzan Allah ce da yake baka san kimar manzan Allah ba. Shi sa kan zage ɗiyar annabin rahama. Wallahi inda ɗaya Abubakar ce ba zai wannan kuskuren ba. Da Allah nake muku rantsuwa, da Aisha ce wallahi bai wannan kuskuren ba, zai taɓa yadda ya wannan kuskuren ba. Yayi ne kawai dan ita Fadima ce, faƙat dan ita Fadima ce ya aikata abin da ya aikata. Ya zagi ɗiyar annabin rahama, wadda mun ba da dalili wanda ya nuna cewa duk abin da za ta yi ko ta yi annabi ne ya yi. Yadda Abu Lubaba ya ɗame kansa ya ce ba mai kwance shi sai manzan Allah. Ta zo ta kwance shi, ya ce a'a, shi ya yi rantsuwa annabi ɗaya zai kwance shi. Annabin rahama ya ce masa, ya Abu Lubaba, baka san cewa Fadima tsokata ba ce? Abinda annabi ke nufi shi duk abin da zai yi tana iya ta yi. Abinda annabi ke nufi duk abin da an kamata shi an kawa. To idan an ka ce maka Fadima ba ta da najasa, sai ka ce in ji ubanwa, wallahi ɗai yake a ce maka manzan Allah bai da najasa ka ce in ji ubanwa. Duk mara kunya, tsinanne, la'ananne kamar Ibrahim Khalil wanda zai yi wannan ɗanyen magana ga Zahara, wallahi kai tsaye da manzan Allah yake. Yu'ziha ma azani. Billahi alaik, ko da yau Fadima Zahra ta bayyana ta same mu halka biyu ana tattaunawa ana cin caji, mu mun ce ba ta al'ada, amma wayannan maƙiya Allah ɗaya babban albarka tsaffin najadu sun ce tana al'ada. Billahi alaika, wa za ta tafa ma? Ko da yake kai maƙiyin Allah kake na sani, amma wa za ta bi? To in ka yadda mu za ta bi, wa annabi zai goyi baya? Ruɓaɓɓe kawai. Saboda kawai Kano na tumbin giwa, duk wani lalatacce ruɓaɓɓe ƙonanne kawai ta tara su, irin su Ibrahim Khalil masu ɓacin manzan Allah, masu ɓacin Fadima Zahra salamun lahi alaiha. Tir da irin wa'annan wa'anda ke naɗa kawukan su maluma suna izgili a hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alai. Na ɗauke ku da nisa sosan gaske, a nan ya kamata in dakata. Da wannan nake ta aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira faman sha'a tazala rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul daballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun sake wani haɗuwa daban insha Allah.